Ya kar ka yadda wannan sunna a raba ta, zaka shiga hauma hauma. Duk wanda ya raba ka da maganganun Annabi sallama, to zai saka a cikin harka hauma hauma. Shi yasa duk wanda ya zo yana sukar hadisi ko yana cewa su Qur'ani zalla za su sai ga maganganunsa sun yi kama da na mahaukata. Kuma da zaka mai wasu tambayoyin ba zai iya amsa ba. Yanzu ka samu wani mai cewa shi ɗan tatsi ne ko ɗan ƙalaƙato, sai ka ce mai annabi ya mutu. Yanzu wannan tambaye ku, annabi ya yi wafati? Ku ba na ansa. Ya yi wafati? To aka mun aya ita ce lalle annabi ya yi wafati. A kawo aya. Duk ayoyin da suke magana akan annabi ya mutu labari suke bara, ba ta suka ya mutu ba. Da ai ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, lalle kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Kaga ba ta aka ya mutu ba. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Dawama a wannan duniyar ba. To in ka mutu su sai su dawama. Da haka wannan aya ta ce ya mutu ne? Bai mutu ba, shi ake gayawa yana raye. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. Nan ba a ce ya mutu ba, amma za ka tambaye sai su ce annabi yayi wafati. To da haka ga duk wani dan Kala Kato aqidarsa shine annabi wafati ba, ko ya faɗa ko bai faɗa ba, tunda babu Qur'ani inda aka ce annabi ya mutu. A ce annabi yayi wafati babu ayar. Tunda kai ka ce kawai aya zalla, baka buƙatar bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai da tabi'ai. Kuma Allah ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lakum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Da a ce su din in sun zalunci kansu za su zo gurinka sai su nemi gafarar Allah, kai ma sai ka nema musu gafara, to lalle da za su samu Allah mai gafara mai rahama. To yanzu da dai aqidar Kala Kato annabi sallallahu alaihi wasallam bai rasu ba, yanzu mun zalunci kanmu sai su nuna mana inda za mu same shi. Eh mana, tunda an ce walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lakum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Allah ba sai suna mana inda za mu same shi ba. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. In kun yi ja in ja a cikin wani abu, komai kankantarsa, kuma da shi zuwa ga Allah, kuma da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwa ga Allah za mu mai da shi zuwa ga Qur'ani. To zuwa ga manzon Allah za mu mai da shi zuwa ina? Ai ba sai da wannan ba. Kaga tunda ba sai da wannan ba, sai su gaya mana ina Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, mu je mu mai da al'amarin zuwa gare shi. Da Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To ta za mu hukuntar da Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda dai Qur'ani bai gaya mana ya mutu ba? Kaga su in ta tsine sai su gaya mana inda za mu same shi duk lokacin da wani abu na hukunci ya samu, sai mu je mu samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in ka ce baka yadda da bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwaranci zaka ringa yi, sai amma tambayoyi da dama. Yanzu dan Allah ba rashin hankali ba ne a ce mutum ina ya rakawo'in sallah ya ce wai da wa aqimus salata wa atu zaka da aqimus salata, an gane, wai in ka lissafa su wai guda 17 ne. Kuma ya manta da wani umarnin har wajen guda uku ya manta da su. Yanzu ko can da Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula, sai ce wa qimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu. Haka an samu na 18. Yanzu raka'a sai ta koma 18. Kuma yanzu idan ka zo ka ce saboda an ce an yi maganar umarni akan yin sallah su 17, da haka ake gano raka'a, to ita kuma zakka su nawa aka faɗi ita kuma su nawa za a yi zakka? Su nawa aka faɗi zakka? Da haka dai wannan suna ɗin su abinda Allah ya jarrabu in tatsi ne shine da yawan su kiristoci suke wa aiki. Professor Dauda Ijibu ake ce mai kowa wanda Krista ne ya dawo musulunci, Ya faɗi lokacin da aka kai su, aka yi musu training dan su tare da har wannan Marwa Mai Tatsine dan su zo su ɓata addini. Kuma shi ne abin da ya ƙala ƙatin yanzu suke yi. Kaga mutum saboda tsabagen rashin imani, saboda tsabagen rashin tsoron Allah. Ka san laifi in kana yi yanzu, yau da zaka ƙaryata Annabi sallama, sai ka kuma cikin damuwa. Amma ka yi gobe, ka jibi, ka su ba. Annabi sallama ya ce idan bawa yayi laifi, sai a gano baki a zuciyarsa, kamar da ke cikin Musnad na Imam Ahmad. In ya tuba sai a wanki, in kuma bai tuba ya ƙare, sai a ƙara mai baki. In ya ƙare ya ƙara mai baki, sai zuciyar ta zama baƙaƙirin. Daga nan zai zama bai san daidai bai san ba daidai ba, komai zai iya na laifi. Manzo Allah ya ce shine farin Allah ta'ala: kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Kuma wallahi kiyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su dai ba sa so a ce annabi ya ce, domin in ba haka ba, shi fa kattigin naso na titibirin, shi fa idan ya zo nasa bayanin yake don a fahimci Qur'ani. Shi fa ya yarda da nasa bayanin, amma bai yarda da bayanin annabi ba. Ya zo ya haɗa qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Muna gane ha? Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Ya hada da wannan, aka ce nan Allah ne yake yi, nan kuma annabi ne yake ce eh, Allah ne yake umarni, shi kuma mala'ika sai je yi. To wannan bayanin Allah ne yake umarni, mala'ika sai je yi, ina yake a Qur'ani? Ya gaya mana inda za mu gan shi a Qur'ani. Kuma idan Allah da Allah ya ce rabbul mashriqi wal maghribi, da kuma ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribain, da kuma ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ya kai gabas ɗaya, yamma ɗaya, gabas biyu, yamma biyu, gabas da yawa, yamma da yawa. To yi mana bayani a wannan ne, kowa san cin karo ne. Tala ba haka ba? Sai mana bayani. In ya ce zai mana bayani, to shi me yasa bai yarda da bayanin annabi ba, shi kuma zai yi nasa? Ya Allah shirye da mu. Wato malam, wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Duk wanda Allah ne ya batar da shi, baka da yadda zaka ka shirye da shi. Allah shirye da mu. الحديث 48 بعد المئة عن عائشة رضي الله عنها أن الشمس خسفت على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فبعث مناديا ينادي: الصلاة جامعة، فاجتمعوا وتقدم فكبر وصلى أربع ركعات في ركعتين وأربع سجدات. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabul Khusuf, babul jahr bil qira'ati fil kusuf. Haka Imam Muslim ya fitar da shi Kitabul Kusuf, babu salatul kusuf. Muna gane ha? Idan aka ce ranar ta yi khusufi, shine me? Hasken ta ya tafi ko? To wannan hadisin da aka rawaito daga Aisha, ta ce lallai anna shamsa khasafat ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rana ta yi rashin lafiya, hasken ta ya tafi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ba'atha munadiyan yunadi, sai manzon Allah ya aika mai kira ya kira, ya ce as-salata jami'a. Muna gane ha? Ta nan za ku fahimci cewa duk lokacin da aka zo kiran sallah ana ƙara wata kalma gwargwadon buƙata. Misali yanzu da asuba, kiran sallah farko ana so a sa as-salatu khairun minan nawm, saboda lokacin mutane suna cikin bacci, shine sunna. Kiran sallah farko as-salatu khairun minan nawm. Me yasa aka sa ita kiran sallah guda biyar iri ɗaya ne, ba a ƙara lafazi guda ɗaya kan kiran sallah guda biyar. Azhar, la'asar, magriba, isha'i, asuba, kiran sallar su iri ɗaya ne. In ka ga an ƙara wani abu, dalili ne. Me yasa a kiran sallar asuba na farko ake ta as-salatu khairun minan nawm? Saboda lokacin mutane sun shagala da bacci, sai a ce ku tashi, sallah ta bacci, dan mutum wanda bai shafa'i da wuturi ba ya tashi yi, wanda zai wanka ya tashi yi, wanda in yi alwala zai zo ya dan karanta wani abu na Qur'ani duk ma ya tashi yi. To nan ma kaga an kira cewa sallah a zo a haɗu a yi sallah. Me yasa aka yi wannan? Shine saboda wata larura ta samu wanda ba lokacin sallah ba ne. Muna gane ha? Ba lokacin sallah ba ne. Me ake nufi? Shine ku halarci sallah.
Amma ta fata ne alal igra. Ana kiran ku zo ku halarci sallah yanzu. Fajtama'u, sai sahabbai suka zo suka haɗu. In za a kiran sallah ta jihadi, ai za a ce hayya alal jihad, ku fito zuwa ga jihadi. Idan ana ruwa za a ce ala sallu fil rihal, kowa ya sallah a gidansa. Kaga nan duk buƙata ce ta taso. Nan ma da rana ta samu problem, sai aka ce as-salata jami'a, ku taho zuwa ga sallah. Fastama'u wa taqaddama, sahabbai suka taru, manzo Allah ya shiga gaba. Fa kabbara, ya kabbara, Allahu akbar, wa salla arba'a raka'atin. Amma ita wannan sallar raka'a biyu ce, amma aka ce wa salla arba'a raka'atin fi raka'atayn. Manzon Allah ya ruku'u huɗu, amma a cikin sallah guda raka'a guda na biyu, saboda ita sallar kusufi ruku'u biyu ake mata. Za ka kabbara, aka yi dogon karatu, za a yi ruku'u, a dago a yi karatu, a yi ruku'u, an dago sai a tafi na sujuda. Kaga ruku'u biyu, sujuda biyu a raka ɗaya, ruku'u biyu, sujuda biyu, shine wa arba sajadat, da kuma sujada guda huɗu. Kaga in sallah aka yanzu muka yi sallar asuba, ruku'u biyu ne a cikin ta, amma sujuda guda huɗu. Amma ita sallar kusufi ruku'u huɗu ne, sujuda guda huɗu. Allah ya sa mun gane. Malam ya ce akwai fa'idoji a cikin wannan kusufi. Na farko, zuhuru tasarruf fi shams wal qamar wa kuma khalqani aziman, cewa ya bayyana cewa yadda rana da wata ake sarrafa su dan a tabbatar masu da hannun Allah ne masu yawa. Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma stawa 'ala al-'arsh. Abu na biyu, wato canjawar wannan ranar daga mai haske ta goma mai duhu, kaga bata da lafiya. To wannan ana so a canja kuma a bayanta, ma'ana a zama mutane masu aikin ƙwarai. Sannan abu na uku, iz'ajul qulubi as-sakina bil ghaflati wa iqaziha. Allah na kawo wannan ne saboda zuciyoyin da suka sakankance, suka gafala, to a tayar da su, a motsa su don su koma zuwa ga Allah. Annabiyar liyaran nasa amuzaja ma sayajri fi yawmil qiyama, kama qala ta'ala: wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shams wal qamar, yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar, kalla la wazar, ila rabbika yawma idhin al-mustaqar.